أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. A yau darasinmu na 10 insha Allah, wanda shine darasi na ƙarshe a cikin shi wannan littafin da muke karantawa. Mun ɗauko tun daga darasi na farko, wato muka yi tarihin Anas ɗan Malik, shine mutum na farko da muka yi magana a kan shi. Muka taho ɗaya bayan ɗaya har muka kawo ga Salman al-Farisi, wanda shine mutum na tara a cikin wannan littafi kin, wanda a yau tarihi na 10 na ƙarshe a littafin insha Allahu shine tarihi wato na Fatima ‘yar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai Mala ya ce, wato Mala Ismaila ya kalli ɗaliban shi sai ya ce musu, lalle a yau akwai abin da za na gaya muku, tana ya ba zai birge ku ba, sai dai ya ɗaya na ina muku wato ina gaya muku cewa insha Allahu wani lokaci na daban za mu dawo mu ɗora a inda muka tsaya a cikin tarihin magabata. Sai ce wannan labari da za mu yi a yau shine labari na 10 kuma na ƙarshe a cikin shi wannan littafi kin. Sannan yau za mu yi magana ne akan wata daga cikin wato sahabbai mata. Sannan kuma wannan littafi dama ya kumshi tarihin sahabbai maza da mata ne wanda suka zauna tare da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To sai Malam ya ce abun da za mu yi a yau shine irin abun nan da ake cewa wato a cike ƙarshen, wato a cike ƙarshen shi da almiski, kamar a ce walinaj'al khitamuhu almisk. Laraba suna da wannan karin magana, in ana baka wani labari mai daɗi, ana cikin magana sai labari ya ƙare, sai a zo maka da ƙarshen magana sai a ce linaj'al khitamahu almisk, wato mu sanya ƙarshen labari ya zamo almiski ne, bi ma'ana mu kawo ƙarshen labari ya yi daɗi, ƙarshen labari tun da ƙarshe ne za a tai. To sai Malam ya ce magana da za mu yi a shi ne labari ne na wata da take da kusanci ga zuciyar dukkan mai imani. Duk wani mutum mai imani yana son wannan wato wadda za a yi magana a kanta, yana ƙaunarta, kasancewarta tana da matsayi na musamman a idon musulunci da musulmi kenan. Sai Malam ya ce ban san wani labari da zan baku wanda ya fi wannan wanda zan baku a yau ba. Labari ne na uwar Alhassan da Alhussaini, wato su ne wanda ake kiran su wato Alhassan da Husaini, mamansu za a yi labari a kanta, wato ita ce dai Fatima wadda ake kira Alfatimatu Zahara, Fatimatu Zahara, wato yar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai Malam ya ce ita ce shugabar matan aljanna, Fatima az-Zahra kenan, Allah ƙara mata yarda, diyar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai ɗaya daga cikin ɗalibai tambayi malam, ana ce mishi Abdullahi, sai ya ce ya malam, amma me zai sa a labarin zai zamo na ƙarshe yau? Za mu yi labari na ƙarshe da an na 10 shi kenan, me ya kawo wannan? Sai ɗalibai ya ce ko muna ɗan da matsala ne, bi ma'ana in mun zo sauraron darasi muna wani abu da bai birge malam ba ne da zai kawo ƙarshen labari a yau, ya ce mana daga yau ya kawo ƙarshen labari, ko kuma mun nauyaya mishi ne labarin da yake ba mun takura malam ne mun tsaida shi misali. Sai Malam Ismail ya ce ɗaliban shi a'a ya ku na ba haka lamarin yake ba, dan na ce yau labarin mu na ƙarshe ba shi ke nuna na ƙarshe ƙarshe ba kenan, ƙarshen ƙarshe. A ina nuhin yana da wani uzuri da ke gare ni a yanzu, za ni dakatar da labarin, amma sai bayan Allah ya sa na sake dawowa daga tahiyar da zani sai in ɗora muku. Malam ya ce musu yana da tahiya ne a zuwa ƙasar Saudiya domin wato sauke umara, amma insha Allah bayan dawowar shi malam ya ce za mu ci gaba a cikin cikon labarin mu na tarihin magabata, za a kawo labari na 11, na 12 har zuwa inda wato ya sawwaka. Sai malam ya ce wannan shine abin da nake nufi. Da haka sai ya ce to lalle abin da za mu yi yarjejeniya da shi daga yanzu insha Allah bayan wani lokaci za mu ɗora a cikin labarin tarihin magabata. Sai malam wato ɗalibai suka ce muna yi maka fata alheri ya kai malam. Sai malam ya ce amin, yana muku godiya sosai. Da haka sai Malam Ismail ya ci gaba da rawaito ma ɗalibai labari na wannan abu da zai sanar da su, shine tarihi na 10, tarihin wato Fatima yar Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ɗalibai kuwa suka ci gaba da sauraron malam cikin natsuwa da kwanciyar hankali, suna jin daɗin labarin da malam yake ba su a cikin wannan lokaci. Sannan kuma suna raɗaɗi na cewa labarin wanda ake ba su a yau labari ne na ƙarshe, in an ba su sai an ɗauki wani lokaci kamin a sake dawa a ba su wani labarin. To wannan kuma yasa suna ɗan jin raɗaɗi a rayuwarsu, tare da kuma suna jin daɗi a daidai lokacin da ake ba su labari na wato wannan sahabiya, wannan wato Labarin da za a ba su, wato labarin sahabiya ce mai matsayi, mai daraja, mai kima, wato a zuciyar musulmi da musulunci. Sannan kuma ɗiya ce ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ita ce Fatima, wato yar gidan Annabi kenan, mamar Hassan da Husaini, wato matar Aliyu da Abi Talib. Allah ƙara musu yarda gaba ɗaya. Sai Malam ya ce, wato Malam sai ya ce, yalle ya ɗiyana, kun sani ita Fatima kenan da za a yi magana a kanta, wato Allah ƙara mata yarda, mamarta dai ita ce wato wadda ake ce ma Khadija bintu Khuwailid. Mamar ita Fatima wato ana kiranta da Khadija. Sannan babanta kun san shi, shine dai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato ita dai Khadija kenan ita ce farko daga cikin mata Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ita ce matar shi ta farko da ya fara aura. Sannan ita ce wato mamar ɗiyan shi kusan gaba ɗansu, in kai da mutum ɗaya kawai. Ɗiyan Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi guda bakwai, to kusan ita Khadija ita ce wato mamar su banda Ibrahim. To sai Mala ya ce musu, wato Ibrahim mamar shi ita ce wato wadda ake kiranta da Mariya al-Qibtiyya, Mariya al-Qibtiyya kenan. Allah ƙara musu yarda gaba ɗaya. Amma sauran ɗaya Annabi tun daga ita Fatima da irin su wato Abdullahi, su Alqasim, duka ɗayan ita Khadija ne. Amma yanzu Ibrahim shine kaɗai yake ɗan gidan wato Mariya al-Qibtiyya kenan. Da haka su Zainab, su Ruqayya duka ɗiyan Khadija ne. To sai Malam yake cewa lokacin da Fatima ta kai shekara 15 a rayuwarta ta duniya, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya aurar da ita ga ɗan ɗan uwar shi, wato a matsayin aminta ita kenan, ɗan uwar baba Annabi kenan, shine Aliyu da Abi Talib. Kaga shi Aliyu wato da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ɗan wa da ɗan ƙane suke. Aliyu ɗan Abi Talib, shi kuma Annabi kaga baban shi wato Abdullahi, shi kuma ɗan Abdul Muttalib kenan. Da haka Aliyu ɗan Abi Talib, Abi Talib shi kuma Abdul Muttalib baban shi. Da haka dai da Abdul wato da baban Aliyu da baban Annabi ɗan wa da ɗan ƙane suke, ko kuma a ci wa da ƙane suke. Aliyu da Annabi su suke zaman wa da ƙane kenan, ɗan wa da ɗan ƙane. Da haka ita Fatima Aliyu ɗan ɗan uwar babanta ne. To Annabi ya aurar da ita bayan cikarta shekara 15 ga Aliyu ɗan Abi Talib, wanda yake a matsayin ɗan aminta kenan, ɗan ɗan uwar babanta. Allah ƙara musu yarda gaba ɗaya. Mala ya ce an ɗaura mata aure bisa ga sadaki wanda yake ba mai tsada ba, sadaki mai sauƙi, ba wata wahala. Sannan kuma wato an yi mata tanadin wato abin da aka kai ta da shi na kayan ɗakin ta, ba wasu kaya ne irin wanda ake a ce a cika ɗaki da kaya da kwanoni da abubuwa na ƙawar duniya, a'a. Allah wato Annabi bai irin wannan abin da mutane suke na a cika gida da kuma tsanka da a rayuwar duniya ce, zama ne na ɗan lokaci za a yi, zama ibada ne. Shi yasa ba a mata irin wannan kayan ɗaki da ake na abu ba. Yace an kai mata kawai abun shi ta ne da ɗan matashinta na kwanci, ɗan shi ta kwanci da ɗan matashi, shikenan, ba wasu kaya aka tara da sauransu ba. Sai ɗan abubuwan ta kayan aikin ta, ɗan abun ɗiban ruwa, ɗan kwano aiki, irin dai abubuwa nasu a lokacinsu, abubuwan su da suke amfani da su kaya ne na gargajiya, kuma ba wasu kaya ne wato da ake kwasa a cika gida da su ba, kaya ne dai na buƙata. Damar zama ibada ne aure, ba zaman cika gida da kaya ba ne, ba zaman wani ƙawaju ba ne, ba zaman wani al'ada ba ne, ibada ce aka zo. Idan haka diyar Annabi da kanta ba a mata sadaki mai tsada ba, ba a kawo mata kayan ɗaki irin wanda ake na cika gida ba, saboda ibada ta zo ba zaman wato ƙawar duniya ba. To kaga ya kamata duk musulmi su yi koyi da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi lokacin da ya aurar da diyar shi bai yi mata sadaki mai tsada ba, sannan kuma wato bai tsaya sai ya cika mata gida da kaya ba, saboda ba wannan ne manuwa ba. Manuwa ibada shine a yi aure, a zamna a yi ibada, kuma ya sama mata miji wato miji nagari. Abinda ake so kowane mutum ya bincike namijin da zai aurar da diyar shi a kanta, a kan shi mutum ne nagari, yana da wato kirki, yana da wato musulmi ne na ƙwarai. Kamar yadda aka ce siffa wanda za a aura shine wato ya kasance mai jin tsoron Allah ne kenan, wanda yana jin tsoron Allah, mutum nagari mai imani shine ake so. Ba sai ka biɗi mai dukiya ba, mai matsayi, mai wasu abubuwa da ba, a'a, ka kula da mutuncin shi da ƙimar shi da darajar shi. Shi yasa a wani wurin da Annabi ya bayani cewa idan wanda ya zo mai addini neman ɗiyar ku aure, ku ba shi aure. In ba ku yi haka ba za a samu fitina da kuma wato abin da zai wanzu a bayan ƙasa na rashin kwanciyar hankali.